Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawa jama'a, ina da tambaya guda ɗaya. Wanda ya amsa mu wannan tambayar, zan ba shi ₦10,000 kyauta.
Muna jin ka.
A menene fi komai daɗi a duniya? Ruwa. Ka faɗi.
Ai babu kamar ka kasa ka siyar.
No.
Aure, soyayya, A biya mun maka.
A'a. A'a.
Rashin sanin ranar mutuwa.
No.
Zaman lafiya.
Yawa yar gari, kin tanka daidai kuma kin ci 10,000, amma ina so ki mun ƙarin bayani akan zaman lafiya.
Kwarai, zaman lafiya. Domin mu mutanen Birnin Gwari mu muka shaida haka.
Kwarai kuwa, domin shekaru 3 da suka wuce ba mu yi sama da a wajen nan ba. Babu batun sai da sayarwa.
Babu batun ziyara ko sada zumunci.
Babu bacci mai daɗi. Kullum muna cikin fargaba. A kowane lokaci ana iya sace ka ko kuma a shigo har cikin gari a kashe ka.
Duk abin da mutum ya tara yana mishi kallon kuɗin fansa ne.
A sauran yankunan kudancin Kaduna kuma an haifar mana zaman doya da manja.
An ƙaƙaba wariya da ƙin jinin kudanci wanda ya haifar da zaman ɗarɗar.
Komai dai ta ɓangaren zaman lafiya ya taɓarɓare.
Yadda ta lalace tsakanin musulmai da kiristoci, hakanan tsakanin Hausawa da Fulani.
Kwarai kuwa, saboda gonaki sun zama saura, babu dama a fita a noma su.
Kiwo baya yiwuwa yanzu, ko da ma an fita kiwon sai kaga an rasa shanun ko kuma makiyaya.
Kasuwanni sun zama rumfuna, babu mutane.
Amma daga hawan gwamna Uba Sani sai tattara hankalinsa wajen dawo da zaman lafiya.
Aka shigo da kowa wanda ya kamata, aka shimfiɗa tsari na adalci yadda kowa ya gamsu da shi.
Aka samu sulhu tsakaninmu, aka dawo mana da zumuncinmu da ƙaunar junanmu.
Yanzu a Birnin Gwari da kewaye za ka iya zuwa ko'ina, ko da rana ko da dare. A ko'ina a kudancin Kaduna an dawo da wannan zumuncin da kuma ƙaunar juna.
Babu wanda suka fi mutum moriyar gwamnatin Uba Sani.
Haƙƙun, domin da babu zaman lafiya duk waɗannan abubuwan da muka lissafa to da ba za su samu ba.
Amma da taimakon Allah da kuma jajircewar gwamna Uba Sani, sansanin yaƙi ya koma sansanin kasuwanci.
Aminci ya maye gurbin fargaba. Noma ya kori yunwa.
A ba wala. A wannan tambayar da kai, ni na fi kowa canka. Ya za a yi 10,000 ni ma za a bani ɗan nawa kasan ne a ciki ko kuwa?
Abokina, kwantar da hankalinka, kowa a nan wajen zan ba shi kyautar ₦10,000. Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ƴa mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe,
Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi.
Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Idan ka mallaki gida a garinku, to lalle ka kama hanyar bunƙasa. Idan kuma ka mallaki gida a Abuja, lalle ka bunƙasa. Idan kuma ka mallaki smart home, to lalle kana ji da kanka.
To ka ji ƙarin bayani, Malam Umaru.
A to, in dai haka ne, ni ma fa ba za a bar ni a baya ba.
Kaga abin da ziyarar gidan ka jawo mu. Sai da ta tirsasa ni muka je, dole sai da muka je muka sai gida a Sleepco Smart Homes.
Amma ai ka wuce wajen alaji. Smart home ai shine gida. Zaka sarrafa gidanka daga duk inda kake a cikin wayarka. Zaka rufe ƙofa, zaka iya buɗewa a duk inda kake.
Ko ka kashe TV ko ka kunna fitila.
Sannan za ka iya zuge labule, sannan ka rage shi, ka kunna AC ko kuma ka rage. In ka ga dama ma za ka iya kashewa gaba ɗaya.
Shin akwai na'urar da zaka danna idan ka yi baƙo ya kawo maka ruwan sha?
Nan kuma sai dai ka sayi robot, mutumina.
Ko kuma ka ƙara aure ba? Kamar ya me haka? Sai dai a nan gidan wallahi, mara mutunci.
Ni dai so nake na gina gidan nawa yadda nake so. Sleepco Smart Homes ɗin, kana ganin za su mai da min shi smart ɗin kuwa?
Kwantar da hankalinka, mutumina, ai ba ma gida ba, har filaye suna saidawa. Za ka iya siyan fili mai girman 250 square, 300 square da kuma 500 square.
Suna da filaye a Katampe Extension Phase 1 da kuma Phase 2 da kuma Katampe Main. Sannan kuma suna da fili masu girman 450 square a Idu.
Ga kuma ginannun gidaje da suka yi a Jabi, ni ma a nan na sai guda.
Idan ma filin ka siya, za su iya zuwa su gina maka duk kalar da kake so.
Da kayi tunanin mallakar gida, ga Sleepco Smart Home, kan ba su wuka da nama ka sha mamaki. Sleepco Smart Homes, inda nagarta ta haɗu da zamani. Suna nan a su 401 Mai Tamama, namba 41 Osun Christian Mai Tama, Abuja. Ko a tuntuɓo annan nambobin waya kamar haka. Sleepco Smart Homes.
Ban ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba. Ban iya saɓan alkawari ba, har abada ba zan janye ba soyayyar ki. Gidan sarauta, gidan sarauta. Ko na faɗa, ko ma dai kar na faɗa, so ya girmi dalilina. Wanda nake miki ya wuce kalmar bakina har abada. In dai an matsa gyaɗa, mai shi ne zai fara fita. Kamar haka ne yadda sanki yana shekalbina. Sanadin sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta.
To ni in ka ga laifina, yanzu ina zan sa kaina? Soyayyar da nake yi ma, ban ga abin da ya canza ba. Duka an canza mafarkina, so ya firgita dangina. Ba na gani da idanuna, ban san inda na dosa ba. Ban yi hakan dan kaina ba, sai domin al'ummata. Kai ka sadaukar soyayya, ni ba laifina ne ba.
Na rantse da girman Allah, idan baki fita daga gidan nan ba, na baki minti 5. Idan ban sa an ɗauke ki a wuya an fita da ke ba, shege nake.
Ka sa a cire ni da ƙarfi, ai na san zaka iya. Dama kai baka da mutunci. Ka bani wuri, na son shiga in ci in ga 'yata.
It's alright. Wace ce ki? An ƙi a bar ki ki wuce ki ganta. Matata ce fa. Ina da iko da ita, na ma fi ki iko da ita. Idan za ki juya, ki juya ki koma.
Allah sarki. Ashe wannan bakar jarabar ka ɗauko. Kai da kwanciyar hankali.
Har abada.
Ƙarya kike yi. Babu abin da zai sa ni wani tashin hankali. A cikin farin ciki zan kasance har a busa ƙaho, har Mahadi ya bayyana.
Ka matsa mini na shige na je wajen 'yata tun kamun lamarin ya ɓaci.
Ke yarinya, kama kanki. Kin manta a ina kike ne? A masarautar Yamama kike. Lamari ya daɗe bai ɓaci ba.
Ranki ya daɗe!
Fa'iza!
Ki koma kawai, zan dawo. Idan junansa ma wulaƙanci da cin mutunci, to ya jira abin da zai faru yau ko zuwa gobe. Ranki daɗe, ki koma don Allah.
Waki.
Fa'iza! Kada ki damu. Yau tare da ke za mu koma garin Gusa. Ko kuma in tabbata a nan.
Hello? Ka ce an turo mu wani sako? A to, barin duba yanzu, barin duba.
Ki daɗe, ki koma, ba na son cin mutuncin da yake miki.
Gyara kintsi da kyau alkhairi. Hattara dai. Wuri ga mai Yamama. Ga mai Yamama da kewaye. Takawa lafiya mai nasara uban Sultan. Takawa lafiya mai nasara uban Sultan. Haske maganin duhu. Takawarka daban ce, ɗan toron giwa. Gyara kintsi da kyau alkhair. Wuri ga mai Yamama gaba ɗaya. Allah shi taimake ka.
Sultan, ka san abin da ke faruwa kuwa?
Ranka daɗe, me yake faruwa? Ko kana nufin abin da yake faruwa a nan?
Fulani.
Na'am.
Kin zo ki tafi da Fa'iza ne?
Eh.
Sultan, ba ta waje ta wuce.
Ranka daɗe.
Sultan, ka bi umarni na, ka ba ta waje ta wuce.
Ok, ranka daɗe.
Fa'iza! Fa'iza! Idan har ina raye a duniya, wallahi sai kin rasa wasu gaɓɓai a jikinki. Saboda sai kin koma kina tafiya da rarrafe, insha Allah.
Fulani, Fulani, Fulani. Fulani, Fulani. Ai insha Allahu babu yadda za ku yi da ni, saboda Allah ya riga ya nuna muku isarsa a kaina, kuma duk makircin da za ku haɗa domin ku wulaƙanta ni, to na fi ƙarfin ku. Ina son ki san da wannan.
Umma! Umma! Umma!
Ha! Da ni kuke magana.
Gani a nan, ranki ya daɗe. Umma, gani nan.
Ki haƙuri, ki daina kuka. Ba za mu ƙyale shi ba, insha Allah.
Umma, mugu ne, azzalumi, ba shi da imani, ko sallah baya yi. Umma, me yasa kuka rabu da ni a nan?
Me yasa kuka bar ni a wannan halin bayan kun san halin da nake ciki? Me yasa ba ku zo kun ɗauke ni ba?
Ki haƙuri. Wannan al'amari ya wuce yadda kike tsammani. Ki haƙuri. Yanzu kawai ki zo mu tafi.
Mu tafi.
Gida.
Kayana.
A'a, ki ƙyale kowane kaya, Fa'iza. Ki zo kawai mu tafi.
Ranka daɗe, da ka bar ni da hankali na.
Wani hankali? A yanzu na gano har yanzu kai yaro ne baka da wayo. Da ka bar Fa'iza da waya a hannunta.
Waya?
Baka san abin da ke faruwa ba. Yanzu Fa'iza ta shafa mana baƙin fentin da ruwa da sabulu ba zai wanke shi ba. Yanzu ana ta zagin mu a gari, ana ta tsine mana.
Ranke daɗe, ki sake ni. Ranke daɗe, ki sake ni. Dan Allah ki sake ni in je in kashe ta, saboda na san wallahi idan na kashe ta babu abin da zai faru. Muguwa. Azzalima.
Fa'iza, Fa'iza, ki ƙyale ta. Fa'iza tukunna, ki bata tukunna. Ki ƙyale ta. Kin ji? Ki ƙyale ta. Mu dai kawai mu bar gidan nan yanzu. Ke kuma idan kika gama karɓar naki hukuncin a nan, to ki jira namu. Saboda kar ki zaton ke ma kin tsira.
Ni kuma yanzu sai in tsaya ki kashe ni kenan. To ai duk abin da za a min a garin Yamama wallahi ba zai dame ni ba, saboda ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba. Duk abin da kuka min zan iya yafe muku, amma ciki na da kuka zubar min wallahi zan iya rasa komai a rayuwata dan na ga kun wulaƙanta kun tozarta a idon duniya. Kuma yanzu ya faru, alhamdulillah na riga na ci riba. Sha sha sha.
Ba na so ta bar gidan nan sai ka sake ta, saboda masu bincike za su zo, ba na so su tarar da ita. Kenta kafin su zo ta tafi, dan na san ba abin da zai hana su zuwa. Sannan ka zo, ina neman ka.
It's alright. Zan zo.
Sultan, ka amsa mini kamar yadda kowa yake amsa wa sarki mana, ko kuma kamar yadda kowane ɗa yake amsa wa ubansa. Ka zo, ina son ganin ka.
To ranka daɗe, zan zo.
Takawa lafiya, takawa lafiya ɗan turan giwa.
Dama ba za mu tsaya ba. Ba ma so in ka ga dama ka sake ta.
Oho dai. Baita.
Ranka daɗe.
Ai ko yanzu duk da dai ban samu abin da nake so da kyau ba, amma na san ai sun ji jiki.
Wannan gaskiya ne ranka daɗe, saboda mun samu sauƙi ga irin baƙin cikin da suka kwantata mana ranka daɗe, mu ma mun rama yau mun ɗan samu wani abu koya ne.
Sarkin fada.
Allah ya ƙara mu hasken fuska.
Amma fa yarinyar nan ta kwafsa ba. Saboda wannan bidiyon da ta yi yana nan yana yawo a gari. Amma dai a ba su da wata hujja.
Ranka ya daɗe. Ai ko da za su zo su sake bidiyo ba su da wata hujja da za su tinkara, musamman za a ce sharri take wa ƙasar Yamama, saboda sun san tsakaninmu da su ba jituwa.
Kai ma da gaske.
Shege sarkin fada, shege sarkin fada, da kai da Baita na muku alƙawarin gidajen nan.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya ranka daɗe.
Allah ya taimake ka.
Godiya dama ranka ya daɗe, ni dama ina so ɗan shiga daga ciki. Allah ya taimake ka. Allah ya saka alheri.
Godiya muke. A gama lafiya.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Su
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla ai ne.
Ni da iyalina, creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
To,
Yanzu za mu tafi next level a bincikenmu. Amma kafin sannan za mu ba ku zaɓi guda biyu. Ko ku faɗi gaskiya cikin walwala da jin daɗi, ko kuma wahala da wuya ta sa ku faɗa.
Ranka ya daɗe, first level ma da muka yi na jiya ban ji daɗinsa ba. Ranka ya daɗe, ballantana kuma na yau next. Ai za a sha wuya da yawa. Wallahi ni dai zan faɗi iya abin da na sani, ranka ya daɗe.
Kai tafi da. Dalla ba abin da za su ma da Allah.
Ba ɗaki da aka aje mu da kai ba, ni na ji abin da na ji. Mala'ikun duniya ba na kiyama ba. Ni dai wallahi kurin lokaci ya yi ba za mu yi ɓoye-ɓoye ba, ɗan masani. Wallahi tallan zan faɗi gaskiya, in faɗi gaskiya. In ba haka ba aka sake shigar da mu ɗakin nan, wallahi sai dai na lahira kuma. Daga nan sai makabarta. Wataƙila ba irin dukan mu ɗaya aka yi mana ba. Kai naka mai sauƙi ne.
A ina aka samu wannan?
Ranka ya daɗe, wani ne ya bani, wallahi wani ne ya kama shi.
To da shi aka yi amfani wajen ƙoƙarin kashe sarki.
Wallahi ranka ya daɗe, ba ni ya kashe shi muka yi ba.
Kai tafi da.
Dan masani, bakin alƙalami ya riga ya bushe, ka bar nan faɗi gaskiya.
Ci gaba da bayani.
Ranka ya daɗe, za a nema min sauƙi.
Insha Allahu, in dai baka wahalar da mu ba, har a kotu ma zan nema maka sauƙi.
Ranka ya daɗe, wallahi ba ni ya kashe shi muka yi ba. Mun yi niyya ne kurin mu ɗan sa shi jinya yadda yana ji yana kallo bai isa ya hana auren Sultan da Fa'iza ba.
Ofisa, ƙarya yake yi. Ba ruwan Sultan da masarautar Yamama a maganan nan. Daga ni sai shi muka kitsa wannan. Kar ka ƙara kiran sunan Sultan.
Ubi ne kawai kace ko?
Ofisa, wallahi ba ruwan Sultan ko ba ruwan fadan Yamama, ni da shi ne kaɗai.
To me alaƙar da take tsakaninka da Farhan?
Ɗan masani, haƙuri fa zami, komai ya riga ya zo ya ƙarshe. Ba mu da wata madafa sai addu'a.
Eh, abokina ne.
Ka faɗi gaskiya, ɗan masani. Tunda ka ce babu ruwan Sultan, to na tabbata akwai abin da kuka aikata tare da Sajan Farhan.
Ofisa, shi ne amana wanda ya aikin kashe mutumin da kuka kama. Wanda kuka kama da laifin saka guba a gidan gwamnati.
Kawuwa?
Shi dai ranka ya daɗe, shi.
Ai na san mutuwar Kawuwa akwai lauje cikin naɗi.
Ranka ya daɗe, na neman afuwa, ni dai a taimaka min, a rufa min asiri, kar a gaya mai martaba. Wallahi ranka ya daɗe, na yadda a wuce da ni gidan yara a je a kulle, amma a rufa min asiri kada mai martaba ya sani.
Yalla bai, wallahi daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 50, ku faɗi duk abin da kuke so, wallahi za a baku. Yanzu yanzun nan ya ishe ku ku yi duk wasu ƙananan biyan buƙatunku. Wallahi yanzu da a baku, in har za ku rufe maganan nan, wallahi yanzu da a baku. Kawai ku bani waya na yi wayan minti 1.
Ci gaba da bayani, muna jin ka. Duk wannan abin da kake faɗa zai yi amfani a kotu.
Ranka daɗe, ka rufa mana asiri.
Barka da shigowa.
Barka da ƙarasowa.
Barkanka da shigowa.
An kama ɗan masani?
Wallahi ranka ya daɗe, ɗan masani yana hannun 'yan sanda a can Gusa.
Kuma tare da tafidan sarkin Gusa aka kama su.
Duk suna hannu yanzu haka, ranka ya daɗe.
To lallai a nan matsalar take. Saboda na san no matter what, ɗan masani ba zai taɓa tona min asiri ba. Duk irin abin da zai yi. Amma kaga wancan munafikin tsohon, wancan munafikin tsohon Da ganin shi ba zai taɓa iya resisting interrogation ba. Yana ana matsa shi zai fashi.
Ranka ya daɗe, yanzu mai abin yi? Ya kamata a je an so ɗan masani don a yi ƙoƙarin rufe maganar.
Bai kamata ba. Bai kamata duk wani ƙofa da zamu bayar da zamu implicating kanmu ba. Kawai mu rabu da su. Saboda idan muka matsa, muka je muka nemi mu ba da cin hanci, suka yi rejecting, to kaga mun kai kanmu da kanmu kenan, ba mu da mafita.
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe, wannan gaskiya ne.
Yanzu zan je in samu mai martaba, saboda bidiyon yarinyar na ya ɗan tada ƙura.
Ai ku bidiyon na, ranka daɗe, ana nan ana ta zage-zage akan shi, ya tara cece kuce sosai.
Babu yadda za su yi da mu ai. Ba su da wata hujja da za a kama mu. Ai dole sai da wani hujja tukuna ake iya kama mutum.
Kai kanka ka san yadda aikin nan yake. Don haka tun da an kai ga wannan mataki, kai kana da yaƙini, kana da tabbacin cewa dole sai ka faɗi gaskiya, ko kana so ko baka so. Don haka you should better start talking kafin a je da nisa. Sergeant!
Sir. Kai, dan masani ya gaya mana komai cewa lallai shine ya baka aikin kashe Kawuwa, suspect da muka ajiye shi a cell, wanda ake zarginsa da sakawa mai martaba Sarki Suleiman guba a Government House. Da Tafida da dan masani dukkansu sun yi confessing. Why you? Ya za ka zo ka nema ka raina mana hankali, kana ɓata mana lokaci? Malam, ka gaya mana ya aka yi ka kashe shi.
Sir, Corporal Idi ne.
What? Corporal Idi namu na nan?
Yes, sir. Lokacin na ba shi aikin, a lokacin shi ke night duty.
Permission to carry on, sir.
Permission granted. You may bring him.
Hai, ina Kofur Idi?
Corporal Idi bai fito ba yau, wai baya jin daɗi.
Kuma ya ba da report ɗin cewar ba shi da lafiya?
A bai bayar ba.
To a faɗa wa mutanenmu waɗanda suka fita patrol. A tura da signal ko ina.
Okay, sir.
Duk inda aka gan shi a kama shi.
Okay, sir.
Because he is the wanted.
Okay, sir.
Shikenan, sunana ya ɓaci. Sunan Tafi da Umar ya ɓaci. Sunan Tafi da Sanda ya ɓaci. Yanzu shikenan, zuri'ar Tafi da na Lako, sarauta ta datse daga kaina. Babu irin kyautatawar da Sarki Suleiman bai min ba, ya ja ni a jikinsa, amma saboda butulci irin nawa da neman abin duniya, ga yadda ta kasance. Wallahi na yi butulci, wallahi na yi butulci, ban kyauta a kaina ba.
Idan baka min shiru ba, wallahi zan zo gurin sai na shaƙe ma wuya ka mutu.
Ɗan masani, na yi shiru, na yi shiru ɗan masani. To ɗan masani, amma ka kashe ni, ya za ka yi da zunubin da na ɗauka?
Tsohon banza kawai, ka ƙyale ni da abin da ke damuna. Har yanzu Sultan bai zo ya fara ƙoƙarin cire ni a gurin nan ba. Ashe fa da amfani a gurinsa? Ni dan masani ba komai ba ne? Ashe ko kashe ni za yi sai dai a kashe ni? Ba zai zo ba zai yi aike ba? To wallahi ko iya fallasa nan da na yi ya isa ya ruguza Yamama.
Mama, dan masani ba kyau.
Hakan ya yi daidai. Mu ma can an jima da yamma idan suka huta sai mu tafi har da ita Nabila. Ya naga kina sussunkuyar da kai ne tun ɗazu baki ce komai ba. Ko haka take ne, Hajiya?
Wannan da surutu. Akwai dai dalilin da ya sa haka ɗin.
Yaya, ina banɗaki yake?
Banɗaki ai yana ta can baya, in kika yi nan za ki gan shi a nan yana kallon ki.
Ƙarya take fa, ba wani banɗaki.
In ban da abinka, haka kawai sai ta yi ƙarya da banɗaki?
Ai ki ƙyale su kawai wa'annan da kika gansu, don duk lokacin da suka haɗu wuri ɗaya to haka halin su yake, sun dinga ba juna kenan dariya.
Allah sarki.
Yarima, ina ganin sai mu tafi ai ko? Ya. Kaga social media ta ɗauka. Oh. Ai sa mama.
Fa'iza kuma. Me ya same ta?
Wa alaikum salam. A sannu Hajiya. Sannu.
Dakta, wannan 'yata ce tana fama da mura da tari na pneumonia.
To.
To ba ma ta iya bacci da daddare.
Tun yaushe ta fara tarin?
Ya ɗan kwana 2 kaɗan haka dai.
Babu matsala Hajiya. Za a bata magani Coldfix. Shi ne magani da yake murƙushe sanyi, mura, tari har ma da pneumonia.
Dakta, ina za mu samu wannan magani?
Ana samun sa a dukkanin Islamic chemist a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Maganin yana da sahalewa tare da namba daga hukuma ta NAFDAC.
Ga mata masu fama da cututtukan sanyi na infection, ciwon mara da dukkan wani nau'in sanyi. Coolfix shine maganin da ke kawar da su gabaki ɗaya.
Cutar sanyi yana ratsa jiki, sannan kuma yana tsinke ƙarfi. Yana murɗe jijiya, sannan yana hana nutsuwa da kuma walwala. Wannan maganin maza da mata, yara da manya, tsoho da tsohuwa duk za su iya amfani da shi. Ga masu son saye da sayarwa, ana samun wannan magani a kasuwar Kurmi da ke Kano a kantin Alhaji Bashir Mai Jimina. A Maiduguri kuma ana samun sa a kantin Alhaji Bura.
Coldfix ingantaccen maganin tari da mura har ma da pneumonia da dukkan nau'in sanyin ƙashi da rheumatism. Maganin yana da daɗin sha, sannan hukumar NAFDAC ta amince da Coolfix da ingancinsa.
Ƙawata, manta da maganar Yarima. Duk wata damuwata tana gushewa ne nan take a duk lokacin da na saka tuwon Mai Kwabo Masalina a gabana, haɗin garin masara da alkama. Loma ta farko, sa nishaɗi. Loma ta biyu, sa murmushi. Loma ta uku, sa ƙoshi. Loma ta huɗu, sai hamdala. Ƙawata, ki gwada garin Mai Kobo Masalina. Ba iya tuwo kaɗai ake amfani da shi ba, har da waina da kuma sauran dabarunmu na mata.
Mai Kobo Masalina, tabbataccen inganci.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazar, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazar.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, ku ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Umma.
Fa'iza, ki daina kuka.
Umma, ban san lokacin da zan daina wannan kukan ba. Duk da na tsira daga hannun shi, amma ya zuba min taban da har abada ba zan taɓa gogewa ba a cikin zuciyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Umma, mun yi kuskure. Mun saba wa Allah, mai martaba baya son auren nan, amma muka dage sai an yi.
To ya za mu yi? Mun isa mu hana abin da Allah ya riga ya tsara?
Umma, mu muka tsara wa kanmu. Babu yanda za Allah ya tsara wa bawansa abin da zai aikata mara kyau. Wallahi ban san da wani ido zan kalli mai martaba ba, Umma.
Ko ma me zai yi? Ke ƴarsa ce. Babu yadda ya iya da ke.
Umma, ina jin kunya yanda zan haɗa ido da mai martaba. Ba mu kyauta ba. Kuma da ke kika jawo sai an yi auren nan.
Wato, ni kika ɗaura ma laifi kenan?
Na ga da farko ba na so, ke ce kika yi ta matsa min. Kika yi ta kawo dalilai sai da na amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai martaba, na tuba. Na ba Allah na bi ka. Ina tuna lokacin da ya kira ni ya bani zaɓi akan kada in amince da auren nan. Amma haka na ƙi bin umarninsa.
Fa'iza, ki daina kuka. Ki duba fa ki gani, ba mu kaɗai ne a nan ba. Duk wani abin da zai faru ya riga ya faru. Ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, na tuba. Ka yafe mini. Na shiga uku. Abba, na tuba.
Ya isa, ya isa, ya isa, dakata. Yau rana ce mai mahimmanci a gurinmu. Rana ce ta neman 'yanci wanda ya kamata ce an yi da shekaru aru-aru a Yamama, amma ba mu samu dama ba sai yau. Za mu shiga cikin gari, mu nuna duniya cewa ba ma son wannan mulkin zaluncin, mun gaji da shi. Kun san me nake so da ku? Idan mun shiga cikin gari, babu jifa, babu hayaniya, babu taɓa kayan kowa. Mu tabbatar mun kare mutunci kanmu.
Mu adalci muke so!
Ya isa, ya isa, ya isa. Kalmomi uku za mu yi amfani da su. Kun san wayanne ne? Ga suna rubuce a hannayenku. Ba ma son mulkin zalunci.
Ba ma son mulkin zalunci!
Ba ma canja mana su. Abdulaziz da ɗansa Sultan.
Ba ma yi.
Ba ma son sa ya mama. Ba ma son sa ya mama. Ba ma son sa ya mama. Ba ma son sa ya mama.
Wannan yarinya na rasa kunyarwa take ji a gidan nan. Ko magana na mata da ƙyar take amsawa. Ba ta iya haɗa ido da ni ko kaɗan.
Jamila, wanda yake damun ki ne tun da muka zo garin nan gabaki ɗaya duk kin bi kin canza.
Ba komai.
A'a, kar ki ce mun ba komai, akwai mana.
To, ko dai surukata ce?
Oh, mama.
To, Hajiya, ko akwai wani abu tsakaninsu da Bello ne?
Babu komai, hasali ma shi Yarima Bello a kullum suka haɗu haƙuri yake bata. Ita ce dai take yawan matsa masa wai tana son sa.
Kan me zai bata haƙuri? Ki ce dai da babban al'amari kuka zo. To ai sai mu taru dukanmu biyu mu ci gaba da matsa masa har sai ya rasa a tsakaninmu wa zai ba wa haƙuri.
A'a, ranki daɗe, kada a yi masa dole. Ai har kullum ma ina faɗa mata ina cewa Yarima Bello ba sa'anta ba ne, ba tsaranta ba ne. Don haka ta fita hanyarsa, ba ta ji.
Au, ta fi ƙarfinsa ko?
Ranki ya daɗe, ta yaya za a yi tafi ƙarfinsa? Ita ba sarauniya ba, ita ba kilishi ba, ita ba gimbiya ba, ita ba kowan kowa ba. Dan me za ta fi ƙarfinsa?
Hajiya, mu ai ba haka muke dubawa ba. Muna duba mutum ne, waye shi, ya addininsa yake, ya ibadansa yake, ya nutsuwarsa yake da kuma kamalarsa. Abin da muke dubawa kawai a gurin mutum.
Yanzu wannan bidiyon ba inda bai zaga ba duk cikin garin nan. Gwamna da manyan ƙasa sai waya suke ta mun, har na gaji sannan na kashe waya.
To ai ni ban ga wani abin ɗaga hankali a ciki ba ko kuma wani abin ɗaga jijiyan wuya. Dan ta yi wannan bidiyon, da kaman a cikin bidiyon an ganni ne ina aikata duk abubuwan da ta lissafa. Shine take da hujja. Amma dan kawai ta yi bidiyo tana kuka, tana faɗin duk abin da ta ga dama, ai ba wani hujja ba ne. Ni ma zan iya yin bidiyon in kuma musu abin da ta faɗa.
Me za ka ce?
Zan ce sharri take mun, ko kuma in ce dama ba sona take ba. Kawai ta aure ni ne domin ta ɓata sunan gidanmu, ta mana sharri, tunda dama an san ba ƙaunar mu suke ba, kuma jama'a za su yarda.
Sultan, labarin da rage zo min yanzu, gwamna ya tara 'yan majalisu. Za a yi taron gaggawa kuma duk taron abin da za a tauna a kan ni da kai ne.
Sun yi aikin banza, ai sai su ta yi. Na san ba su da wata hujja da za su kama mu da shi.
Wai me yasa kake ba mai martaba amsan da duk ya fito daga bakinka ne kamar wani sa'anka? Lokaci fa ya da ya kamata ka sauke duk wannan girman kan naka, Sultan.
Ranki daɗe, ba raina mai martaba ba. Kawai ni a haka nake, a haka na saba magana. Kuma kun sani cewa ba na son matsi, ba a takura ni. Baita, ya kai?
Ranka ya daɗe, gari fa babu lafiya.
Me ya faru?
Ranka Kai daɗe, wasu ne fa suke ta zanga-zanga, don yanzu haka ma ga sunan a ƙofar gida ba.
Zanga-zanga? To zanga-zanga akan me?
Wai ranka ya daɗe, wai ba a san mulkin ku.
Babu security suna ƙofar gida?
Eh, akwai 'yan sanda uku a ƙofar gida. Babu abin da zai faru insha Allah.
Sultan, me yake faruwa?
Wai wasu tsirarin mutane da suka zo suna zanga-zanga a ƙofar gida.
Zanga-zanga kuma? Akan me?
Wacewa suke ba sa son mulkin da muke yi. Ina zuwa.
Sultan, tsaya, karkaje.
Akan me?
Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Karka je su illata ka a banza a ofi su kashe ka.
Kar ka je, Sultan, ka ji maganar da ma'aifinka ya faɗa.
Sultan, ka kira Baita a waya. Ka gaya masa ya faɗa wa fadawa su kulle ƙofofin fada. Kar a basu su shigo. Wannan abin da ya faru duk kai ka jawo mana wannan bala'i.
Kamar ya ni na jawo?
Ƙwarai da gaske. Na yarda da abin da kika faɗa min. Lalle wannan yarinyar da ya ɗauko mana tana da farar ƙafa.
Wace kenan?
A lokacin yaƙin neman zaɓe, kowane ɗan takara yana kirarin cewa domin talaka yake yi.
Wasu ma ko a fosta sai kaga ana rubuta musu jagoran talakawa.
Kafin ka kira kanka jagoran talaka, ya kamata ka san wane ne talaka, kuma ta yaya ake taimakon sa.
Idan baka san wannan ba, ka tambayi gwamna Uba Sani.
Talakawa suna tare da Uba Sani. Uba Sani yana tare da talakawa.
Talakawa sun san Uba Sani. Uba Sani ya san talakawa.
Talakawa sun zaɓi Uba Sani. Uba Sani yana saka wa talakawa.
Mafiya yawan talakawa ba a birni suke ba, kuma sun dogara ne da noma.
Hatta mutanen birni sun dogara ne da abincin da mutanen ƙauye suke noma saboda muhimmancin noma.
Uba Sani ya san haka, wannan ya sa ya mai da hankali wajen wadata manoma da taki.
Gwamna Uba Sani ya yi rabon taki irin wanda ba taɓa yin shi ba a faɗin jihar Kaduna, kai da ma kowace jiha a faɗin arewacin Najeriya.
Zakaran gwajin dafin gwamnoni Uba Sani ya raba taki kimanin tirela 500 ga manoman jihar Kaduna.
Kyauta,
kyauta,
kyauta, kyauta. Sama da manoma 100,000 ne suka amfana da wannan taki.
To gashi kuma yanzu ya zama gwamnan raya karkara da birane.
Musamman noman rani, ya ba mu taki daga rani, muna ce masa mun gode. Gashi nan yau kuma an kira mu domin mu daddala waɗannan ayyuka, muna ce masa mun gode.
Noma ya bunƙasa, amfanin gona ya ruɓanya daga yadda aka saba samu. Manoma sun wadata, da gwamna Uba Sani da manoma kowa yana farin ciki.
Wanda ke babu abin da za a ce ma gwamna da gwamnatin shi sai dai mun gode ƙwarai da gaske.
Wannan gwamna na bawan Allah ne, mai son ci gaban jihar Kaduna ne. In Allah ya so ya kamar yadda muka taru haka za mu taru nan da shekara 2 mu ƙara mishi murna na sake komawar shi in Allah ya so ya.
Shugaba mai kishin talaka na gaske shi ya fi sanin ɓangarorin da talakawa suke buƙatan a kawo musu ɗauki.
Ya raba taraktoci da sauran injinan aikin gona wa manoma masu tarin yawa.
Manoma a jihar Kaduna sun yi babban kamu.
Suna alfahari da yacce suka yi dacen gwamna.
Mata ke da gidan biki, an haɗa taron arziki, suka ce in dai suna nan gwamna baka tozarta ba.
Gwamna ba mu da korafi.
Hello? Eh, sa musu 5 gig, yawwa. Su ma POS ka sa musu 2 gig, ya isa su hau wata. Eh, yara ka sa musu, ka buɗe musu hotspot. Oke, kamfanin nan sa musu tera. Eh, sa musu 1 tera yayi. Yayi. Yawwa, ha. Abincin ma ba abin ka ci cikin salama ba.
Ranka daɗe, kuɗinka.
Gashi nan.
Ma ranka daɗe, mu a nan gurin muna fama da matsalan data. Da ka siya nan nan ya ƙare, ga kuma tsada. Amma kai na kana ta raba data kamar abin za kake samu.
A baka da labarin Suna Data?
Amma ya sahihancin kamfanin?
Ai Suna Data kamfanin data ce wacce take da gaskiya da kuma sahihancin kasuwanci. Kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa, sahihin ɗan kasuwa zai kasance tare da annabawa da shahidai da saddiƙai ranar alkiyama.
sallallahu alaihi wasallam, Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi.
Kwarai kuwa, Tirmidhi ya rawaito shi.
Safin ɗinka.
Yawa, ku yi downloading Sunna Data a Google Play Store.
DYO Trust gidan kamshi. DYO Trust gidan kamshi.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Rukayya Umar, wacce aka fi sani da Rukayya Dawayya, CEO ta Diwa Ultra 85 Gidan Kamshi, gidanku na mata 'yan kwalisa. Mata, ina so zan gabatar muku da kayayyakinmu da muke saidawa a Diwa Ultra 85 Gidan Kamshi. Muna saida turarukan wuta kala-kala. Muna saida su a pieces, kuma muna da turarukan wuta a farashin sari, wato wholesale. Muna delivering kayan mu worldwide. Muna gyaran jiki a Diwa Ultra 85 Gidan Kamshi. Muna kitso, muna lalle, muna da salon na musamman. Muna nan a jihar Kano. Muna saida duk wani kayan kamshi, muna saida kayan matan aure. A matsayin ki na mata aure, to kina buƙatar Diwa Ultra 85 Gidan Kamshi, domin duk abin da muke saidawa ya shafe ki, ke ma da ke kallo na ya shafe ki. Ku dai kawai ku ɗauki nambobin wayan mu, ga nambar wayan mu na akan screen ɗin nan, ku yi mana magana. Ku kira mu a waya ko kuma mana magana a WhatsApp. Muna nan da handles ɗin mu a Instagram da TikTok da kuma YouTube, duka muna posting kayayyakin mu. Price list ɗin mu yana nan akan YouTube ɗin mu ko kuma Instagram ɗin mu, ko ina akwai price list ɗin mu da za ku iya ganin kayayyakin mu, ko kuma a WhatsApp ɗin mu. Diwa Ultra 85 Gidan Kamshi, muna nan a jihar Kano. Muna nan ba 72 Lamido Road a cikin Nasarawa GRA a jihar Kano. Muna delivering kayan mu worldwide kamar da nake gaya muku. Turarukan wuta, turarukan jiki, skin care products, kayan amare, gyaran amare, muna gyaran jiki na amarya, muna shirya amare, muna shirya uwar gida, kuma muna shirya mai jego. Duk abin da kuke buƙata, ku dai ku ɗauki lambobin wayan mu. Muna tura kayan mu ko ina kamar da muke gaya muku. Muna da shi a farashin sari tun daga kan lita 1 har zuwa lita 100. Za mu iya baki kayan mu a farashin sari, kuma za mu tura miki shi duk inda kike. Kayan kamshi dai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kayan gyaran jiki yana da matuƙar muhimmanci a gurin kowace ƴa mace. Kayan matan aure yana ba da gudunmawa 100% a zamantakewa aure. Mata 'yan kwalisa, kar ku yi wasa da wannan dama. Diwa Ultra 5 Gidan Kamshi, gidanku ne kuku kaɗai mata 'yan kwalisa. Ina godiya.
Wala haula wala quwwata illa billah. DY Ultra gidan kamshi.
Kaga series ɗin nan ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na kaki kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ɗin da suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh? Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in siya ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ya ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Adalci muke so, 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 adalci muke so. Adalci muke so, adalci muke so, adalci muke so, adalci muke so.
Kar ku wuce inda kuke, ku tsaya a daidai nan wajen.
Ranka daɗe, mun ba inda za mu shiga ya fi mu nan gurin, amma ba za mu bar nan gurin ba. In ta kama mu kwana, za mu kwana nan gurin, sai an tabbatar mana da adalci. Mu ake shugabanta ko mu ba masu ya bar ƙasar nan da shi da iyalansa, shine kawai abin da muke nema. Ko mu zanga-zangar nan ta lumana ce, ba hayaniya ba ce, kalle muka ga mu.
To ku tsaya a daidai nan, mu ma ba za mu hana ku zanga-zangan ku ba.
Yawa yallaɓai, mu adalci muke so. Mu adalci muke so.
Don Allah tashi ka zauna akan kujera, ga wajen zama.
A ranka daɗe, naɗin ma yayi. Ai ba zai yiwu kana sama ne ma kuma in zauna a sama ba.
To ai in ka duba kana cikin 'ya'yanka ne, bai kamata a ce kana zaune a ƙasa su ma suna ƙasa ba. Ni ne ne maka izini ka tashi ka zauna akan kujera. To dan ina zaune akan kujera kana zaune sai me? Ni ma ba kowa ba ne, ba komai ba ne a wajen Allah. Don Allah ka tashi.
A ranka daɗe, muna godiya matuƙa da wannan karramawa da aka mana.
Ai godiya ta mace, mun gode, mu ne da godiya. Ɗana Bello ya faɗa min irin ƙauna da karamci da kuka nuna masa, har ma da irin shawarwari da kuka yi ta bashi cewa lalle lalle ya dawo gida. To wannan abu da kuka yi kun yi mana, mun gode, mun gani. Allah ya saka da alkhairi.
Ai ranka daɗe, ba komai wallahi. Ai Bello abokin zama ne. Da za mu so mu samu ma mu zauna da shi na har abada.
To ai sai ku tattaro ku dawo nan gusa. Kuna da damar mai da nan wajen gida.
Wato ranka daɗe, da hakan zai yiwu, ai da mun ji daɗi. Amma yanayin kasuwancinmu da kuma ina da kamfanoni ne, kaga babu wadda zai kula mun da su. Dole sai ina tsaye a kansu.
Allah ya ƙara ma martaba lafiya.
Ba ka ganin na yi baƙi ne ka shigo?
DPO ne da kansa ya zo da yana son ganin ka, mai martaba.
Ka ce ya shigo. To, na karɓi uzurinku kuma na fahimce ku. Allah Ubangiji ya sa ka da alheri. DPO, lafiya ziyara da rana tsaka haka?
Ranka ya daɗe, gaskiya ba lafiya ba. Akwai magana mai muhimmanci da na zo da shi.
To bismillah, faɗi ina jin ka.
Ya kamata a sallami duk wanda ba su da halaka da wannan fada. Kyanta ma dai daga ni sai kai sai Yarima.
Ai DPO, ka faɗi bayaninka kawai anan. Duk wanda ka gani anan amintacce na ne.
Don haka ba ma yi. Ko yanzu yau akwai bidiyon da yake yawo ya karaɗe ko ina a social media. Ɗansa Sultan yana nan yana cin mutuncin yarinya ya je auro a kusa. Yana cin mutuncinta, yana wulaƙanta ta, yana mai ta kaman baiwa.
Gaskiya
ne. Yana cin mutunci.
Gaskiya ne.
Sultan, wannan 'yar gidan matsiyatar da ka auro ita ce matsalar Yamama. Wannan yarinya annoba ce, baka kaddara ce. Hatta malami na da na buga ma waya abin da ya faɗa min kenan. Ina so ka sake ta saki uku. Sakin da zaka mata shine za mu samu zaman lafiya a Yamama.
An ka daɗe, a yi haƙuri, tsakani da Allah ina son yarinyar nan.
Shikenan ta tabbata wallahi shi ma Yarima Bello da haka aka fara. Ai idan ta dafa zuciyar mutum ko duk duniyar nan ne za su taru akan mutum ba zai taɓa rabuwa da ita ba.
To idan ba za ka sake ta ba, zan sa a fitar da ita daga cikin garin Yamama da ƙarfin tsiya.
Ba zan iya sakinta ba gaskiya. Kuma babu abin da zai same ta, babu inda za ta je kuma.
Eh, tafi da ne yunkurin kashe ni?
Tare da haɗin bakin Sultan na Yamama, amma dai shi ya tafi da shi ya kitsa komai, ranka ya daɗe.
Ina yake dan Allah?
Karka damu Yarima, yana nan tare da mu.
Ai kai ba za ka iya masa fiye da abin da hukunci zai masa ba.
Hai, Allah sarki. Yanzu a haka nake son haɗa zuri'a da Tafida? Allah na tuba. Kai.
Wato a kullum ina tunani cewa Tafida zai iya cin amanata, amma ko sau ɗaya ban taɓa kawowa cewa zai yi yunƙurin kashe ni ba.
Tafida ya juma yana cin amanar ƙasar Gusa gaba ɗaya. A binciken da muka yi, sama da shekaru 30 yana cin amanar ƙasar Gusa. Duk wani abin da ya faru a fadan nan, kaman a gaban Sarkin Yamama da Sultan aka yi, ranka ya daɗe. Saboda Tafida ne ɗan leƙen asirinsu.
Subhanallah, wani irin mutum ne haka?
Insha Allah za ku gan shi. DPO.
Na'am, ranka ya daɗe.
Yanzu me ake ciki game da binciken?
Mun gama namu, ranka ya daɗe. Za a kai maganan kotu. Amma already mun briefing commissioner. Sannan na san shi ma zai gaya ma gwamna sakamakon bincikenmu, ranka ya daɗe.
Ina neman wata alfarma.
Ina jin ka, ranka ya daɗe.
Ina so kafin a kai Tafida kotu, ina so a kawo shi nan, ina son in gan shi.
Ba komai, ranka ya daɗe, za a kawo shi.
Na gode, DPO.
Ba za ki jira ni mu shiga tare ba? Fa'iza? Ki jira ni mana.
To, masha Allah. Yanzu za ku tafi, kuma an jima zan sa a je a ɗauko ka, sai mu ci abinci tare.
To ranka ya daɗe, muna godiya matuƙa, Allah ya saka da alheri. Masha Allah.
Ranka ya daɗe, Yamama fa ba lafiya.
Me yake faruwa?
Ai ranka ya daɗe, aikin alkhairin da ka umarce mu da shi ne ya fara tabbata. Mu'azzam, ku raka su baba, in ya so sai in mishi bayani.
Bayanin me za ka yi min?
Ranka ya daɗe, na tuba. Ranka ya daɗe, na tuba, don Allah ka yafe min, na tuba.
Kowace irin mota kake so, Honda, Mercedes, BMW da sauransu.
Kowane irin model kake so, samfuri, shekara, design da sauransu.
Shin sabuwa fil kake so ko ko direct Belgium? A'a, kana son wanda aka ɗan hau a Najeriya ko kuwa bidding kake so a yi maka?
Kowane irin tsarin mallaka kake so, biya nan take, ko kuma adashin gata, sannan har da kakara.
Abin da Kano Cars suke so, ka mallaki motan da kake so akan tsarin da kake so.
Kano Cars, kamfanin sayar da motocin da ake so.
Ya tanadar muku da lafiyayyun motoci a farashi mai sauƙin da ya fi na ko'ina.
Maza garzaya Kano Cars Motors da yake number 25 Abdullahi Bayero a Kano, ko ko number 2 Jesse Jackson Street a Sokoro, Abuja.
Kano Cars na jin daɗin ka mallaki motar da kake so ko kuma ka zo kai canji a wurinmu.
Idan ka shirya, ka kira waɗannan lambobin wayar kamar haka, ko kuma ka nemi mu akan layukanmu na WhatsApp kamar haka.
Tambura na alfarma in yi baituka na alfarma Alhaji Aminu Algazaru Allah.
Sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.